إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 3 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 9 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda muka saba wannan rana ta Lahadi muna karanta littafin Adda'u wad-Dawa wallafar Sheikh Al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa Kaduna. Za mu tashi faslu fi anwa'il mahabba, fasali game da nau'ika na al-mahabba. Mana cewa hahuna arba'atu anwa'in min al-mahabba. Ana akwai wasu nau'i guda huɗu na soyayya. Yace yajibu tafriqu bainaha, wajibi ne a rarrabe tsakaninsu. Wa inna ma dalla man dalla bi adam tamyiz bainaha, domin wanda ya bace ya bace ne saboda bai iya tantancewa tsakanin wayannan ɓangarori na mahabba ba. Yace ahaduha, na farko shine mahabbatullah, san Allah. Wajibi ne san Allah, kuma shine asalin ibada. Amma duk da haka ya ce wala takfi wahdaha fi najati min azabillah. Son Allah kadai baya gamsarwa shi kadai wajen tsira daga azabar Allah. Wal fawzi bi thawabihi, kuma shi kadai mujarradin son Allah baya isa wajen samun rabo da ladar da Allah yake bayarwa. Fa innal mushrikin wa ubadus salib wal yahud wa ghayrihim yuhibbuna Allah. Domin mushrikai da masu bautar cross, nasara kenan, da Yahudawa, dukansu suna son Allah. To amma sai suka tsaya a da'awar son Allah, ba su hada da nau'i na biyu ba, wanda sai ka hada ta farko da ta biyu sannan zaka samu tsira. Isa ce athani mahabbatu ma yuhibbuhu Allah, sai kuma son abin da Allah yake so. To wayannan guda biyun su suke kawo tsira. Ka so Allah, ka so abin da Allah yake so, ka ƙi abin da Allah yake ƙi. Wa hadhihi hiya allati tudkhiluhu fil islam, to wannan ita wata ce take shigar da mutum cikin musulunci. Wa tukhrijuhu min al-kufr, kuma ta fitar da shi daga kafirci. Mana in ka hada son Allah da son abin da Allah yake so, kusan ita shi son abin da Allah yake so alama ne na gaskiyar son Allah din. Indai da gaske mutum yana son Allah, to zai so kuma abin da Allah yake so, zai ƙi abin da Allah yake ƙi. Wa habbun nas ila Allah aqwamuhum bi hadhihi al-mahabba. Mafi soyuwar mutane zuwa ga Allah su ne wanda yafi tsayuwa Da wannan soyayyar, wa ashadduhum fiha, wanda yafi ƙarfi da tsananin ainihin riƙo da wannan soyayyar. Ba wai ana nufin azuzuwa ba ne, kowane aji daban, son Allah daban, son abin da Allah yake so daban, abu ɗaya ne. Sai dai da yawa wani zubin wasu sukan yi da'awar son Allah, amma kuma ya zama suna ƙin abin da Allah yake so, suna ma yaƙarsa. So wannan ƙin da yaƙar da suke yi alama ne na cewa son Allah nasu na ƙarya ne. Kuma son Allah mutum da zai yi da'awa da baki ba zai mai amfani ba matuƙar baya son abin da Allah yake so. Tun daga kan ayyuka, abin da Allah ya fi so a duniya shine tauhidi. Shine Allah ya fi so sama da komai, a bauta masa shi kaɗai. Abin da Allah ya fi ƙi kuma shine shirka. To sai kuma ka taho duk wani abu da Allah ya ce a yi, to yana son abu. Duk wani umarni da Allah ya bayar da cewa a yi kaza, a yi kaza, ayyuka, to Allah yana son wa'annan ayyuka. Haka duk wani abu da Allah ya haramta to baya son sa. To dole musulmi ya ji yana son sallah, yana son azumi, yana son zakka, yana son gaskiya da sauran ayyuka na alkhairi. الثالث الحب لله وفيه, sai so dan Allah, wa fihi kuma so a cikin addinin Allah. Wa hiya min lawazim muhabbati ma yuhibbu Allah. To wannan shi ma yana cikin lawazim, abin da suke lazimtar son abin da Allah yake so. Wala tastaqimu muhabbatu ma yuhib illa fihi wa lahu. Lallai son abin da Allah yake so baya daidaituwa, baya tabbata sai idan kana so don Allah kuma kana so a cikin addinin Allah. To wayannan su ne matakai na soyayya guda uku na wajibi wanda Allah yake wajabta ma mumini ya so Allah, ya so abin da Allah yake so, ya kuma so yi so don Allah, mana ya so mutane da duk wanda zaka so to ya zama don Allah kake son shi. Rabi na huɗu, almahabbatu ma'a Allah la lillah, ba wai don Allah yake tabi'iyya, sai so na ɗabi'a. Wa hiya mailul insan ila ma yula'imu tab'ahu, shine mutum ya karkata zuwa ga abin da zai dace da ɗabi'arsa, zai karkata zuwa ga abin da zai dace da ɗabi'arsa. Ka muhabbatul atshan lil ma, kamar mai kishi ya ji yana son ruwa. Kaga wannan son ruwa ba ibada ba ne ba kuma haramun ba ne, ko ɗabi'a ce. Wal ja'i lit ta'am, haka mai jin yunwa ya je yana son abinci, kuma mutum bai jin yunwa ya je yana son wani nau'i na abinci, wani yana son nama, kaga so ne na ɗabi'a. Wa muhabbatun nawm, haka son bacci, wa zauja da son mata, wal walad da son ƴaƴa, duk wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Fatilka la tudhammu, to wannan so ba a zargin mutum dan ya so matar shi, ko ya so ɗansa, ko ya so garinsu, an gane ko? Illa idza alhat an dhikrillah, sai dai idan ta ɗauke hankalin mutum daga ambatan Allah. Asalin san ɗa da mata ba laifi ba ne, amma yakan zama laifi ne sanda san ƴaƴa ya sa mutum ya manta da Allah, ko kuma san ɗa da mata ya mai da mutum marowaci, ta yadda da an ce ya bayar sai ya tuno ai yana da ƴaƴa, ya kamata ya musu tattali, sai ya ƙi bayar. Ko kuma ya shagalta da mace daga ambatan Allah, yana tare da matar shi ko kiran sallah aka yi ba zai zo masallaci. Kaga yanzu iyalai da 'ya'ya sun shagaltar da mutum daga ambatan Allah, ko kuma su sa mutum ya zama marowaci, kullum yana tunanin ya kamata ya tara musu da yawa. To wajen ƙoƙarin tara musu ɗin nan sai ya zama marowaci, bai ba da komai.
Wa shagalat an mahabbati, kuma ta shagaltar da mutum daga san Allah ɗin, ya zama san ‘ya'ya da mata ya mamaye zuciyar shi ta yadda ma bai tuna Allah. To wannan shine yake zama abin zargi. Amma mujarradin son ‘ya'ya da mata na ɗabi'a, in dai bai shagaltar da mutum daga Allah ba, to ba laifi ba ne. Kama qala ta'ala: ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ya ku wanda suka yi imani, kada dukiyarku da kuma ‘ya'yanku su ɗauke hankalinku daga ambatan Allah. Ambatan Allah ko na zahiri ko na ma'ana. Duk wata ibada da Allah ya ce ka yi, idan mutum ya ƙi yin ibadar saboda ‘ya'ya ko mata, to sun ɗauke hankalin shi daga ambatan Allah. Duk wanda ya ƙi yin zakka saboda lissafin yaransa, to su ma ya shiga cikin wannan ayar. Su ne wanda Allah ya lissafo a cikin surat Tauba wasu abubuwa guda takwas, ya ce kada mutum ya kuskura ya fifita san su akan san Allah da manzansa da kuma taimakon addini da jihadi. Ya ce kul in kana aba'ukum, na farko iyayenku, kada su zama kun fi son su sama da Allah da manzo, wa abna'ukum, da 'ya'yanku, kada su zama kun fi son su sama da Allah da manzo, wa ikhwanukum, da ƴan uwanku. Ya zama harkar dukiyarka ita tafi ɗauke lokacinka sama da addini. Akwai da yawa da mutane zaka ga lura da dukiyarsu da kaiwa da komowa game da dukiyarsu shine a gabansu, ba addininsu. Addini abin da suka sani kawai, in Allah ya sa in an samu ma ya zama an kira sallah je ya sallah. In ya je ya sallah to ya sallama addini. Amma rayuwar shi gaba ɗaya duk inda ka gan shi to magana ne na harkar kuɗi. Har ma wani saboda neman kuɗin da adana su da wane ne da alkinta su, zaka gama bai ma zama a inda zai addini. Sai yi wata ɗaya, wata biyu, wata uku bai zauna gurin da ma zai addini. Ballantana ya samu lokacin ma da zai saurari wai mai addini yake cewa. Ba ruwan shi da wa'azi. Sallah ce dai lokacin ta yi bubbuga kawai ya ci gaba da harkokinsa na rayuwa. Wannan kuskure ne mai girma. Ya kamata duk wanda Allah ya ma dukiya ya sani fa zai mutu. Wallahi zai mutu, kuma wata dukiyar ma in ya mutu ba ma za a san inda take ba. Ya kamata masu dukiyar nan mai tarin yawa wanda suke yawace yawace saboda yawan dukiyar a ko'ina a sassan duniya yana da ainihin kadara, saboda haka ko'ina yana buƙatar yau yana can, gobe yana can. To za ka kalli hoton rayuwar irin wa'annan sai ka ga me suka ban ma addini. A tafiye-tafiyensu wace tafiya ce take da alaƙa da addini? A irin wannan inda mutum yana da wayo, to sai kuma ya dinga samun wasu lokuta da zai je ya tare kuma kila a garin Makka ko Madina ya wata ɗaya yana karatun Qur'ani, yana koyon addini, yana bautar Allah, yana sallah, yana zikiri. Ya huta na wata ɗaya ya karanta addini. To wannan kila in yayi haka ya ɗan yi balance, ya ɗan yi, sannan kuma ya iya bakin ƙoƙari ya ga cewa kada wannan tafiye-tafiyen su sa gaba ɗaya ya dinga yin sallah shi kaɗai, ko yana zuwa guraren da kwata-kwata ma ba a kiran sallah. Ba haramun ba ne tafiye-tafiye don kasuwanci, to amma kada ya zama ya ɗauke ainihin hankalin mutum, kamar da ce rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Kaga shi kasuwanci halal ne ko? Amma kada kasuwancin ka ya ɗauki hankalinka gaba ɗaya. Allah yana magana kan bayan Allah na ƙwarai, ya ce akwai wasu rijal mazaje la tulhihim tijaratu, wani kasuwanci bai ɗauke hankalinsu, wala bai'un ko siyarwa, an zikirla daga ambatan Allah. Yasa Allah ce wa amwalu niktaraftumuha, kada ya zama dukiyar da kuka tara ta fi muhimmanci a gurinku sama da addininku.
Ba kuma mutum wai zai zo ya faɗa ba ne ya ce a aini dukiyata ta fi mun addini. Ba wanda zai faɗi wannan a matsayin shi na musulmi ko? Sai dai a aikace ne zai tabbatar da haka. A aikace ne zaka ga a lokutan shi ba na addini, bai zuwa taron addini, balantana ya zauna a yadda ake karatun addini. Ina ga da yawa mutane ba san cewa sauraron karatu ba wajibi ba ne. Wasu na ganin zaɓi ne, ka ga dama. Abinda mutane suke gani sallah ita ce dole. Dole ne an kira sallah ka zo kai sallah, amma an ce za a yi karatu wannan ba dole ba ne. Haka wasu yi tunani ko? To sai su tambayi malamai su gaya musu dole ne jin wa'azi ko ba dole ba ne. Jin wa'azi dole ne ko ba dole ba ne. Ni dai abin da muka sani a Ƙur'ani, daga cikin laifin da kafirai za su faɗa ran tashi alƙiyama cewa law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Za su ce inda muna ji. Suna jin me? Inda suna jin wa'azi ko? Ashe daga cikin laifin kafirai akwai rashin jin wa'azi. Yasa aka ce musu malakum an tadhkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara. Me yasa wasu ke kauda kai game da wa'azi? Kaman jakuna da aka yi koro wanda take so ta gudu daga zaki. A wasu haka suke zama kaman jakuna in zaki ya biyo su, haka suke tsoron wa'azi ko suke gudun wa'azi. Isa Allah ce bashiran wa nadhiran fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. Ai manzo Allah ya zo yana bushara yana gargaɗi, amma mafi yawan mutane sai suka kauda kai, fahum la yasma'un, ba su zaman masu saurari manzon Allah. An ce a garin Makka akwai waɗanda su ba su ma sauraron annabi. Su Abu Jahal su suke tsaya su saurara su ce ƙarya ne. An gane ko nau'in su kuma mutanen Makka su 'yan kasuwa ne, suna da aikin yi, suna ganin da mai sauraron ya ce ƙarya ne, da mai cewa gaskiya ne, duk ba su da aikin yi. Amma su harkokin gabansu ma sun musu yawa, ina ma su yi da lokacin ma da za su tsaya su ji wai me ake cewa. Wannan sai wanda ba su da aikin yi. La yasma'un. So akwai wanda a ran shi gani yake masu zuwa su ji karatu a masallaci ba su da aikin yi ne, ba su da lissafe-lissafe. Ba a ce dole kullum in za a yi karatu sai ka zauna ba, amma dai dole ki zama kana zama din a wani lokaci. Alal kalla dole mutum ya samu ma kanshi ko da darasi ɗaya ne da zai zauna ya saurara. Ina fata an gane. Lallai sauraron wa'azi wajibi ne. Qur'ani nan da aka aiko, an fa aiko shi ne zuwa gare mu don a mana bayani. Wa innahu la dhikrun laka wa liqaumik. Qur'ani nan Allah ne ya aiko shi dan a karantar da mu shi. To duk wani littafi da za ga an sa, ko da ba Qur'ani ake fassarawa ba, duka dai ƙoƙari ne a isan ma mutum da saƙon musulunci. In kaga an sa tafsiri sako dama wannan kai tsaye kenan. To in hadisi ne shi ma dai musulunci ne. Abinda Qur'ani ya zo da shi a dunkule ne aka yi tararrabawa, aka yi tararrabawa dan a gane filla filla. So duk musulmi ya sani cewa wajibi ne ya dinga zama yana sauraron me Allah ya ce, me manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne gurgurdan lokacinsa. Akwai abin da ke cewa wajibi ne, jinsinsa wajibi ne, ko da ba ma haddi cewa to a duk sati dole ka zauna ka ji karatu su uku ko su huɗu ba, ya zama dai kana zama din. Ku duba lokacin da Umar yake ba da labari cewa yana da wani makoci, shi da makocin nasa kowanne mai iyalai ne, ba wanda zaka ce bai da iyalai, kuma kowa yana buƙatar ya je kasuwa ya nemo ma iyalansa abinci. Ya ce amma sai suka raba shi da makocinsa cewa yau kai zaka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ka jiyo karatu, ni kuma sai in tafi kasuwa in nemo kuɗi. Idan ka dawo daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da daddare sai ya gaya mun duk karatun da aka yi. Manzo Allah ya ce kaza, an saukar da aya kaza, ni kuma kila dan abin da na samu a kasuwa in san maka. Gobe kuma sai mu canji, ni in tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka je kasuwa. Ka duba inda sahabbai suke ɗaukar dole ne kawai ka je makaranta, har mutum zai iya barin kasuwa gaba ɗaya. To mu kuma yanzu ba wanda ba karatun da aka cewa sai ka bar kasuwa.
A tsarafin nahar ne, ko dai farkon yini ko ƙarshen yini, ko kafin ka tafi kasuwar da bayan sallar asuba, ce zaya ka ji me Allah yake so, me annabi yake so. Ko kuma bayan ka dawo daga kasuwar, ko kafin ka kwanta. Tsakanin sallar magariba da isha ba wanda yake bacci, makruhi ne ma bacci. To ina tambayar galiban wanda ba su zama masallacin ina suke zuwa ne? A kuma su ba da amsa. Ina mutum yake zuwa? Ni dai na san koda yanayi ne, yanayi mai kyau, ai masallaci yafi yanayi mai kyau ko? Masallaci yafi bakin titi daɗin zama, ko da ma daɗin zama ne kawai. Yafi ga fanka, ga kafin mai kyau, ba ƙura ba hayaniya. Amma mutum sai fifita je zauna bakin titi, kila mota ta zo wucewa ta watso mai ruwa, duk wannan ba matsala ba ne, shi dai kai ya zauna a masallaci. Yana jira sai ya ji an kwala kiran sallah sai ya dawo. Wannan raguwar dabara ce. Inda mutum kasuwanci yake a lokacin yana neman kuɗi, ko yana wani aiki, ko yana da wani mitin, ko yana da wani aiki da yake so wannan. Amma ce ana karatu a masallaci, alkhairi ne mai girma, alkhairi ne mai girma, wajibi ne. Har ina mamakin wanda na sha faɗan wannan maganar, wanda wayar su tafi zuciyarsu muhimmanci a gurinsu. Idan wayar shi ba caji, to ranar duk yanda yake zai iya haƙura ya zauna a masallaci saboda ya sa caji. So yana ganin akwai matsala aka ce bi da caji. Kuma kaka ɗauka wani harkar kasuwanci yake da wayar, wanda kila rashin cajin awa ɗaya zai sa ya asarar 10,000 ko 20,000. A kawai dai wayar shi ba caji, to mahimmancin wayar shi ya kai ya haƙura duk abin da yake ya zo masallaci ya takura, kaga kamar ya zo jin wa'azi ne, amma ya zo cajin waya ne. Mafi yawa ko wasu daga ciki an ce akwai wanda ba sa sallah, amma in caji sai su fita. So amma ita ma zuciyarka tana buƙatar caji ai. Ai gwara ce wai ka babu caji da ce zuciyarka ba mene, babu caji na imani. To shi ko ba abin da ke caja ma zuciya kamar wa'azi. Hayya bina nu'minu sa'atin, da inda kaga ana karatu to ana ƙoƙarin a raya imanin ka ne, a raya zuciyarka, kada ta mutu, kada cajin zuciyarka ya mutu. To sai ga mutum bai damu da zuciyar shi ta yi caji ko ba ta yi caji ba, amma dai wayarsa yana nan yana kallo. Kaga wannan rashin dabara ne. So akwai abubuwan da asalin su ba haram ba ne, amma ba su su shagaltar da kai daga addini. Kasuwanci, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah. Ambacin Allah kuma mafi girma shine karatu. Din daga ana magana ambatan Allah, so karatu yana cikin ambatan Allah. To shi zai tuna ma me Allah yake so, me baya so ko? Hatta zikirin da zaka yi a wajen karatu ne za a nuna ma ga yanda ake zikirin, ga falalar zikirin. So karatu shine tushen ambatan Allah, musamman kuma a masallaci. So ina mamakin wasu, ba wai a nan ba, ko a wasu masallatan. Yanzu akwai masallacin da aka ce shi mai liman masallacin su ɗaya ke wazi a sati, su ɗaya kawai. In yi musu wannan wazin su ɗaya ba zai ƙara cewa ofan ba sai wani sati. To kaga inda kan gado a ni a irin nawa tunanin, ai ko me kake yi kuma nan kake sallah, ko me kake dai ranar dai kuma ba wuce minti 20 ba, ko me uzurinka ya kamata ranar ka saita ka haƙura minti 20 ɗin nan ko 30 ka tsauna ka je wai me za a ce ni, ko gulma ma za a yi ai dai ka jigo, balantana karatu za a yi so ɗaya a sati. Amma wallahi wasu ba su iya zama, da an fara sai ga ya tashi, ka rasa inda za shi. Su mutanenmu suna da ban mamaki. Asalin alkhairi ba, asalin alkhairi daga sauraro ne. Duk wani abu da ka samu na ilimi da wayewa, sauraro shi ne ko? Mutanen da suke samun ilimi ta hanyar sauraro sun fi yawa saboda masu samun ilimi ta hanyar karatu. Ba kowa ba ne ke da dauron yi mene karanta, amma sauraro yana ga akan samu, in dai kana ji to zaka iya zama malami ko baka iya karatu. Yanzu ba akwai makafi ba, ta suka zama malamai ta hanyar sauraro ko? So duk wani ilimi da aka ana samu da wayewa, so daga ta hanyar sauraro ne. Kuma wani zubin wallahi zaka ji kalma ɗaya, kalma ɗaya zaka ji amma ta canza rayuwarka. Kalma ɗaya sai ta kai ka aljanna, inda baka saurara ba shikenan. Kai hatta rayuwarka ta duniya, Inda wani zubin ana karatu akan yi abu, akan yi maganganu na duniya da yanda ya kamata ka tsara rayuwarka ko? So wani zubin kalma ɗaya da zaka ci wajen wa'azi za ta iya zama sanadiyyar samun arziki na duniya da lahira. Kada ka raina ta. Allah samu dace. Sai ce faslun al-khulla kamalul mahabba wa nihayatuha. To in an ce al-khulla ita ce kamala na soyayya, kuma shine ƙarshen matakin soyayya. Summa al-khulla he khulla wa yatadammanu kamal al-mahabba, ta ƙunshi kamala na soyayya wa nihayatuha da ƙarshen soyayya. Bihaythu la yabqa fi qalbi al-muhib sa'a li ghairi mahbubihi, ta yanda ba abin da zai saura a zuciyar masoyi, babu wani yalwa na wani wanda ba masoyinsa ba. Wa hiya mansibun la yaqbalu al-musharaka bi wajhin ma, wani matsayi ne wanda bai ansar tarayya ta kowace fuska. Wa hadha al-mansib, wannan matsayin khassun lil khalilaini salawatullahi wa salamuhu alaihima. To wannan matsayin kulla din keɓantacce ne ga khalilaini guda biyu, su ne Ibrahim wa Muhammad alaihi salatu wassalam. Sune kawai Allah ya ba su suka kai wannan matakin soyayyar tsakaninsu da Allah. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, inna Allah ittakhadhani khalila kama ittakhadha Ibrahim khalila. Allah ya riƙe ni a matsayin masoyi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗai. An ce shine hulla kamar soyayya ta riga ta ratsa ko ina na jikin masoyi, ta yadda ba abin da ya saura, ko ina soyayya ta mamaye. To Allah manzala ce to ni ma Allah ya riƙe ni a matsayin wannan badaɗayin kamar yadda Allah ya riƙe Annabi Ibrahim, ya ce wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Wa fi sahih anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala law kuntu muttakhidan min ahli al-ardi khalila, inda zan riƙi wani badaɗayi, mana masoyi na ƙololuwa a cikin mutanen da suke rayuwa a duniya, to lattakhadhtu Ababakarin khalila, da na riƙi Abubakar a matsayin wannan masoyin. To amma ba wanda masoyi na mafi girma shine Allah. Walakin sahibakum Khalilullah, ce sai dai sahib mutumin ku ni kenan ji manzo Allah khalili ne, masoyi ne, badaɗayi ne na Allah. Wa fi hadisin akhar, inni abra'u ila kulli khalilin min khullatihi, ya ce ni na barranta ga dukkan wani khalil daga khullarsa, duk wani masoyi wanda yake na ƙarshe to na barranta, Allah ne masoyina na ƙarshe mafi girma ke. So wannan shine a taƙaice, za mu tsaya insha Allah. Akwai baiwar Allah da aka ce ta rasu, za mu mata addu'a. Sannan kamar yadda aka saba duk azumi yake da suna duk sallah daga wannan masallaci ko wannan unguwa ana kai ziyara prison ƙarƙashin Malam Danja, akan kai musu abinci, kuma ba wai abincin kaɗai ba ne, akan kuma su nasihohi da wa'azi. Ai wannan nasihohin da wa'azin yakan zama sanadiyar shiryar wasu, to zuwa gurin nasu yana da muhimmanci. Daman daga cikin wanda ake ciyar da abinci akwai asirin, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Akwai masu ciyar da abinci don son Allah ko kuma son abincin, sukan sayar da miskini da kuma yatimi da kuma asir. An ce asir shine kamamme wanda aka kama, an gane ko? An kama mutum an tsaure. To an san ana ba su abinci, amma sallah tana ɗan da bambanci, ba lallai a ba su irin abincin da ya kamata a ce sun ci ba ranar sallah. So manufar dai kai wannan ziyarar akwai maganar ainihin yi musu wa'azi da kuma nuna musu ingantuka. Ƙila wani sakamakon wannan ziyarar da malamai suke kaiwa, kaga ya zama mutumin ƙwarai, ya gyaru. Wani aiki ne da gwamnati kamata a ce tana yi, nan kai mutum prison ya zama, to ana ƙoƙarin yi mai tarbiyya, baya prison din ya zama gurin da zai dawo ya ƙara ƙwarewa wajen lalacewa ba. Akwai ƙasashen da ma su har karatu ana yi a prison. In kana karatu a jami'a ka shiga prison zaka ci gaba. Wani zai yi digiri a prison, ya yi masters, ya PhD.
Nan mai na malam wanda mata sun saka zuwa 29.
Amina, Amina ko? Yawwa.
Kwanan da aka yaye su.
To alhamdulillah.
Gwamnati ta je ta tsaya wajen yaye su.
Eh.
Da sauransu mata 29 suka
Yau, to kaga wannan yana da kyau, amma galiban wannan na san cewa mutane ne, malamai ne masu tatawu'i suke shiga.
Ba wai gwamnati bace ta tsara wannan. Malamai ne dai masu shiga su buɗe islamiyya, kuma nan na san su malam suna wannan ƙoƙarin. Akan je a musu tafsiri da azumi, kuma akan buɗe gurare na abin nan. So insha Allah to an da robobin ne na so a bashi, amma dai ba matsala tunda ana nan, ya zama bayan asuba a samu kwana uku insha Allah, da gobe da jibi da gata, bayan an gama sallar asuba so sai a ba da gudunmawa kamar yadda dama an saba da shekara ana yi. Muna fata Allah samu dace. Wa alaikum salam. Na'am.
Akwai wani bawan Allah Abubakar Usman wanda yake cewa ba Allah saka alkhairi, ya ji wannan karatu, Allah saka alkhairi.
Amin amin.
To kuma yana so a yi nasiha malam a ɗan kunne, saboda akwai wani a unguwarsu dan boko aƙida kamar da malam ke bayani.
Eh.
To shi a kullum babu da ke makanta masa irin wannan karatun da ake yi a masallaci.
Eh. Eh.
To ya kasance akwai majalisi na mata ma da ake yi, shi wannan kamar da 11 ne ake yi a duk ranar Alhamis.
Eh. Eh.
Amma a kullum ya riga ya haɗa kai da wasu ‘yan uwansa. Kullum wannan malamin ke karatu a wurin, wanda an sana masa da wulaƙanci da suke masa malam. Cewa wai sai dai a kashe wannan speaker masallaci, a kashe ta waje, a riƙa ji a cikin masallaci saboda ana takura mutane a cikin masallaci. Malam yake cewa wani irin wannan mutane malam ya kamata a musu addu'a da za ta yi kuwa za ta gaba da musu nasiha.
To, Allah sauƙi. In dai aka ce musulmi bai san wa'azi, ai kaga ya lalace. Ce musulmi bai san wa'azi. Allah shirye su. Allah shirye su za mu ce. Na'am.
Malam, sauran ku gama nasu da gaba.
Na me?
Maganar masallaci ta sha da shi.
Yawwa, sannan kuma za a yi sharan masallaci. Akwai ƙungiya na matasa mujahidun da suke share masallatai. To yau za su share masallacin nan, za kuma su wanke kafet saboda ga sallah ta zo ko? So in an wanke kafet din zai zamto ba zai bushe da wuri ba. Duk da ba wai ruwa za a kwara masa ba, amma dai ba zai sha iska ba. So in kuma ka shigo to zai ƙara dattin zai iya damalmalewa. Shi nake ba Musa ne haƙuri cewa da azahar da la'asar za a gwada tsakani, kila za a yi sallah azahar a sama, la'asar ma za a yi a sama, magariba da isha kuma sai yadda ta yi. An gane ko? In an ga cewa lokacin ya sha iska za a yi magariba da isha, to in bai sha iska ba dai shi ma in an zo to za a hau sama. So duk wanda ya zo sallah azhar kawai ya wuce sama, insha Allah zai samu an buɗe ƙofar sama. Haka la'asar ma, magariba da isha ma in mutum ya zo in ya ga ba a buɗe ba dai shi ma ya yi sama. Allah samu dace. So kuma yannan Allah ya saka musu da alkhairi. Na'am. Alaikum salam. Bismillah. Na mene?
Magana ce a cewa ana so mutane su yawaita aikin alheri a wannan kwanaki 10. Mutum zai iya yin azumi tun daga farko har zuwa kwana.
Na'am. Zai iya yi insha Allah. Zai iya yi. Na'am. Zuwa kwana na tara, na'am.
Mutum ne yana aƙida
Yana?
Yana da suna, sai kasance mahaifiyarsa iyayensa su suna da irin maulidi a cikin
Eh. Mm.
shi dai Allah ya ɗaukaka shi yana da arziki cikin 'ya'yan dangi.
Eh. Mm.
To ya kasance duk shekara su mahaifan suna so su dinga yin taron maulidi.
Eh.
Kuma shi dai yake da arziki, wurin shi ake buƙatar duk wata buƙata da sauransu.
Kuɗin maulidin. Eh.
Kuma shi dai ake so ya yi ɗaurin ɗawainiyar komai da komai. To malam zai yi wannan, zai ba su wannan abubuwan saboda ya yi musu biyayya, ko kuma zai hana su saboda yana tunanin abin da za a yi ya saɓa wa shari'a?
To, maulidi dai bid'a ne. Bid'a kuma bata ce, ko ba haka ba ne? Mutum ne shi mahaifiyarsa ba tana ɗariƙa da ƴan uwansa, so suna so ya dinga ba su kuɗin da za su yi maulidi. Ya yi ƙoƙari ya kyautata musu ga abin da Allah ya halatta na yau da gobe. Amma an zo maulidi ko ƙwandala kai ba, a kaɗa a raya ce ba zai bayar.
Amma an gama maulidi kuma ya kawo ya bayar. Yawwa, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Yawwa, shi dama wannan shine ma'anar soyayya. Kaji cewa Allah shine gaba. Eh, so zaka iya kin biyayya ga wani ko waye wani nan in dai zaka bi Allah. So wannan kuma da usulubi mai kyau, ba sai ka yi faɗi magana mara daɗi ba. Ce ku yi haƙuri, kun san ni ɗan izala ne. Yau mu kuma izala ba ma maulidi, ba ma cin abincin maulidi. To ya za a yi kuma ku ce in ba kuɗi ku yi maulidi? Ba zai yi. Ku yi haƙuri, kun san dai ina muku ai. Ko da za su yi fushi, wannan fushin ba zai tasiri ba. Yawwa, ya gaya musu shi ɗan izala ne, izalan ma mai ƙarfi. Allah za mu dace. Nawa. Eh, eh. Eh. Sama da Allah. Sun fi nuna shauƙi in ana ambata.
Shehu suke magana.
Eh.
Sai su ce ya ce su goma da su ce annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai kuwa.
Kuma da mutumin da zaka ce ai salatu annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka ce ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kawai ya ce maka yi salatu shi abin fati.
Salatul fati.
Kuma da salatu annabi ka ce. Wanda mafi girma shi ne ma Ibrahimiyya salatu annabi. To sai ya bai faɗi ba, amma sai ya maka cewa shi salatul fati ya fi shi salatul.
Ai akwai wanda ya faɗin ma. Akwai wanda ya ce salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya. Ya faɗa kuma ya maimaita. So duk wani alamu ne na haɗa Allah da wani da kuma rashin nuna soyayya ga Allah ɗin. Dama duk wanda yake bid'a zaka samu duk abin da ke dawa ƙarya ne. Su suke cewa sun fi kowa son annabi, amma sai gashi ya zo ya fifita salatin da ya tabbatar ko da salatin na gaskiya ne ba annabi aka ba shi. Da mu da su duk mun yarda cewa salatin nan ba na annabi ba ne, mana ba annabi ba ne ya koyar da shi, amma ya ce ga ya fi na annabi. Saboda ka galiban 'yan ɗariƙa ko wasu daga cikin masu da'awar ɗariƙa za ka samu sun fi girmama shehinnansu sama da annabi. A aikace, ko maulidi da suke yi, duk da suke maulidin Inyasi, za ka ga yadda ake hidima ya fi maulidin annabi. Da yadda ake rawar jiki. Kai shi karan kanshi maulidin annabi ma in an je to akan bige ne da kuma yaban shehinni. Dan abin da ake ba annabi a gurin bai da yawa. Akwai wani dariƙa da ya mulahaza haka, ya ce wai to shi maulidin nan da ake yi na annabi ne ko na Inyasi? An ce maulidin annabi, amma ya zo ya ga Inyasi kawai ake yi. To ina annabin shi kuma? Saboda haka wannan alamu ne na lalacewa. Shine idza zukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Wannan kamanceceniya ne da ainihin wanda mushrikai, wanda in an ambaci Allah shi kadai sai hankalinsu ya tashi, amma in an ambaci ainihin wanda suke haɗawa wanda ba Allah ba, aka ce aka kira sunansu sai su dinga jin daɗi. To duk wanda bai so ya ji an ce Allah kadai a wajen tauhidi, bai so ya ji an ce annabi kadai a wajen biyayya da koyi, ya wasu a ta kwashe-kwashe, to wannan tauhidin shi yana da rauni, yana da matsala a tauhidi, sannan yana da matsala wajen son annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kullum kana karatu kan ɗan ilimi.
Eh.
So wallahi wani da ka ce wani ka ce ka ga na zuwa makaranta, amma da ka ce sauraron karatu wajibi ne. Sai wani ya shigo mu zuciya. Da ni ba taɓa sanin cewa sauraron karatu wajibi ne, kuma kana zuwa makaranta. So wata abubuwa da shi na ta mai daɗi ne ci. Ba ba taɓa ji ba. Amma dai yau ina so za ka wannan wallahi malam sai da sai na ji a ni bai taɓa zuwa mun cewa sauraron karatu wajibi.
Wajibi ne, ƙwarai kuwa.
Amma wallahi malam sai ga shi wannan abu. Ina da ga mutane daɗin da abubuwa shi da su yi karanta musu. Ya mun daɗi.
To alhamdulillah.
Faɗi malam.
Bismillah.
Sauraron karatu wajibi ne. Ya mun daɗi malam.
Alhamdulillah.
Sannan kafiri zai ce ina ma da muna jin wa'azi.
Eh.
Shi ma sai da wani ya zuciya ba. Karatu a masallaci alkhairi ne mai girma. Shi ma mara yadda dole ba zuciya ta ba. Abin da ambaton Allah mafi girma shine karatu. Shi ma mara sai da girgiza malam.
Na'am.
Sai kuma da ƙarshe asalin alkhairi daga sauraro. Malam sai da girgiza saboda in Kaga makaho har ko a New York, America, makaho ya zama gwamna.
Makaho.
Makaho ya da gwamna ne, sai gwamna ya scandal, sai shi zama gwamna. Kuma da sauraro ne.
Daga sauran.
Za ka karanta mishi komai ne. Amma ana karanta mishi haddace.
Zai haddace.
Zai je kuma ya fesa mutane. Abin nan.
Ƙwarai kuwa.
To da ba don abu ne sun
To alhamdulillah, Allah samu dace. Na'am. Na'am.
Sai ƙara tunatarwa ake. Su waɗannan shugaban nan ma. Wato akwai wata ɗabi'a da suke ƙara cusa ma ƙananan yara. Da can asalin yadda ake ɗariƙa da ba ta ɗan sauƙi sauƙi, ba ta ɗauke mutum kan imaninsa kwata-kwata ɗauke shi. Amma yanzu ƙananan yara ne za a gani duk almajiran da yaran nan wanda suke suna koyon karatu yanzu. Mafi yawa za ka suna sa Inyas a gabansu.
A gabansu.
Wanda in baka sa ba gani kake ma yau ko abinci ne baka samu ba. Sai a ce baka ɗaura wannan abin nan
Hoton ba, ƙwarai kuwa.
Ana ƙara training nasu na ƙin sunna, sannan kuma ana ɗauke hankalinsu kwata-kwata daga ma ubangijin.
Ana mai da su da wani shi.
Ana dawo su kan cewa shi wannan iyayen shi ne a farko.
Aga hatsari ne mai girma. Hatsari ne mai girma. Allah ya sa cikin masu 'yan dariƙan wasu malamai masu hankali su yaƙi wannan abin don zai fi tasiri. Domin kamar yadda ita kanta ɗariƙan mataki-mataki ne. To wanda suke mataki wanda yake akwai ɗan hankali a ciki, to Allah sa su su yaƙi wannan, domin akwai wanda shirka ce zalla suke kiran mutane. Shirka ce zalla wanda shi ne kawai in yasa shi ne komai. Shi ne Allah, shi ne komai. Kaga wannan shirka ce. Wannan babu kokonto akan kafircin wanda yake ganin akwai wani wanda shi ne Allah. Allah kiyaye mu. So kowa ya ji tun ana koyewa ana koyewa, yanzu abu ne gashi nan a social media suna faɗa cewa Inyasi shi ne yayi komai, hatta annabi ma di Inyasi ne ya aiko su. Allah kiyaye. Wa alaikum salam. Eh. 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 Komai zai iya faruwa, haka suke gani. Kariya ne wannan hoton. Eh. To Allah kiyaye. Allah kiyaye. Na'am. Alaikum salam.
An yi magana kan masu zama a bakin hanya haka da wanda ba sa sauraron
Eh. Eh eh.
Malam, kowane zamani da irin rayuwar da yake zuwa. Zamani zamani na canzawa.
To.
Akwai wanda zamani kamar yayin mu na gaba da mu da an tashi daga kasuwa za ka ga kowa na sauri za a je kalla sinima, kalla sinima, gane da kallon fim. Har yanzu zuwa ga wannan zamani. Kuma zamanin malam muna sauraron karatu amma muna zuwa kallon ƙwallo.
Eh.
Kallon ƙwallon nan kuma wani ma za ka same shi da sarfa shi istighfari yake.
Eh.
Kuma malam za ka gan shi a bakin hanya ba wai yana suna wani tattaunawa ne gaba da wani abu daban. Amma kai ba ka san me suke tattaunawa a kai ba. Sai kuma ka ɗauka abun kamar ka gane suna.
Abu na fahimce ka abinda aka ce.
Ana ji na malam?
Na fahimce ka ko ba gama ba?
Ka fahimce ni malam?
Na fahimce ka. To barka ji. Yawwa, abinda aka ce ina gana mai tare jin karatun wajibi ne, amma ba a ce ga haddi ba. A ce dole duk sati ka ji karatu sau huɗu ko sau uku, a'a. Amma dai dole zama kana jin karatu. Ka fahimta, ba wai aka ce duk sanda za ka karatu dole ka zauna ba. Amma dole zama a rayuwarka kana jin karatu. Amma zai yi yau ana karatu ka tashi ka fita, kuma baka yi laifi ba, kila kana da uzuri. Abin zargi ya zama gaba ɗaya a tsarin rayuwarka ba ka zama ka ji karatu, shine laifin. Ka fahimta? Ina zuwa. Ko har yanzu ba gama ba ne?
A wasu sai su dinga ma kallon kamar
A'a, ai abin da na faɗa kenan. Jin karatu wajibi ne, amma ba a yi iyaka ba ko? Kai dai a rayuwarka ka tsara ko da su ɗaya ne a sati, kai ko da su ɗaya a wata, ya zama dai kana zama wani lokacin ka mene ka ji karatu. Ka fahimta? Abin zargi shine zama kwata-kwata baka jin karatu. So ina ga mutane nan duk masu hankali ne. Ba ana magana ce to yanzu za a yi karatu bari mu ga waye zai fita ba, ba haka ake nufi. Ya zama dai in yau ka fita gobe za ka zauna, in yau ka fita gobe za ka zauna, in ma ka yi sati baka zauna ba, kila wani satin za ka mene za ka zauna. In ka yi wata ma baka zauna ba saboda tafiye-tafiye ko wasu harkokinka, Kila an jima wata ran zaka zo ne, zama dai kana zama. Abin zargi zama kwata-kwata baka zama. Ɗaya kenan. Abu na biyu, kullum mutum mai hankali, daga cikin abin da ake so musulmi ya kiyaye shine ya kiyaye lokaci. Lokaci ya fi komai muhimmanci. So duk abin da za ka yi sai ka ya zama ko dai amfanin duniya ko amfanin lahira. Ba sa musulmi ya zauna kawai yana fira. Mazala ma ya hana zama kan titi. Iyyakum wat-turuqat, ya ce ka shedin ku da zama bakin titi da na kan layuka. Sahabbai da suka ce Rasulullahi muna dan zama mai fira ne, kaga shi ma son fira. Yace in je za ku zauna to ga dokokin hanya ne, ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ku hani da mummuna, sannan ku rantsa idan. So zaman ba laifi ba ne, amma sabanin abin da kace khilaful aula, inda zaka kiyaye dokokin zaman hanyar so baka yi laifi ba, amma kada ya zama kai kwata-kwata baka da aiki sai wannan. Yana da kyau ya zama wani zubin in ka yi firan, wani zubin kuma kai karatun. So zargi dai yana ga wanda kwata-kwata baya karatun sai me, sai shi firan. Ka gane ko? Yawwa, amma maganar fira ba wanda bai yin ta, amma kada ya zama ita ce kawai aikinka. Ba za a taɓa ganin ka wajen karatu ba sai wajen fira, to wannan lallai ka zama abin zargi. Sannan kuma a maganar kallon ƙwallo, ai akwai ran da za a daina ko? Akwai ran da za ka daina kallon ƙwallo. Na ce akwai ran da za a daina ai ko? Ko ba za a daina ba? Ai mutum ko bai daina yanzu ba, ina gan ka fara zama dattijo. Duk da ku haɗu da yaronka a gurin, yaya? Ba na amsa mana. A kai nake tambaya. Kai nake tambaya, ran da yaronka ya zama saurayi, aka ce ka zo kallo shi ma ya zo kallo, ya zaka ji? Eh, ko aka ce an zo gurinka, an zo neman aure gurinka, surukai sun zo, aka ce to bari a kira shi yana wajen kallon ƙwallo. A'a, kai nake magana, a ce yakka ta girma, surukai, ai shi ne nake. A shi kaga akwai kai akwai abin da ko da ka ce ba laifi ba ne, amma ka san akwai sanda in kai shi za a ce ba mutunci ba ne. A ce surukanka sun zo wajen neman auren yanka, ce to amma yana wajen kallon ƙwallo, bari mu je mu kira shi. A'a, ai misali nake so in baka. Ba za ka daina ba kenan. Ba za ka kai ba ko? To Allah ya ba da ikon dainawa. Yawwa. So kaga da abin da kake ganin cewa akwai matakin da zaka kai na dattijantaka. Yanzu ba bar baka misali, yanzu cikin limamanmu nan aka ce ga wani limami tare da shi kuke kallon ƙwallo. Zaka ji daɗi a ce limamin ku ne? Zaka ji daɗi? Sai ka ji ka kai a zuciyarka ko? So kaga ashe ko da ba a ce haramun ba ne. So ma amma abin da barin shi shi yafi. So kuma da abin da ka ce barin shi shi yafi, to kada ka sa mai lokaci mai tsawo. Ka yanke shawara kawai ka daina. Domin lokaci yana tafiya, wata ran baka san sanda kai ka girma ba, amma kuma har yanzu san abin yana mene, yana zuciyarka. Ga ɗanka ya taso, misali, ko da dai abu ne na yarinta, to ai yarinta tana da mene, tana da iyaka. Akwai abin da za ka yi a matsayin yaro ba laifi ba ne, amma ka zama dattijo kana yin shi ya zama mene, ya yi laifi. Sannan ƙarshe dai kallon ƙwallo ɓata lokaci, ɓata lokaci bai da wani amfani, sai dai amfanin kawai ka yi kewa yau, gobe kuma ka ji baƙin ciki, ga asarar kuɗi ga baƙin ciki, me amfanin shi? Eh, a duniyan nan yanzu a wannan da mutum yake wajen kallon ƙwallo, inda karatu yake da ya tsila wani ya yi digiri.
Zaka kalli lokacin ƙwallo ya kalla aka ci su, ciwon zuciya ta kama shi mutu.
To ka gani ko?
Kuma faɗi ba kwanakin baya ita kuna yi Kwanan ne ya faru.
Ka gani?
Ina da zan damar.
So idan Allah ya jarrabu da mutum da abu ko, to abin da yafi ya ce to ya yarda abin abu ne da ya kamata a bari, amma dai insha Allah zai bari. Wannan yafi da ka zo kana kara abin. Kawai ka ce abu ne wanda dai muna yi mun taso na samartaka, muna kallon kura, amma insha Allah za mu bari.
Wanda shi ma yana ƙoƙari, yana sauraron ka.
Ina ga ai wato ai shi ne.
Malam, amma ka san masu highest share a ƙwallo yanzu a duniya Larabawa ne.
To Laraba mu ba ce mu bi su.
Ana samu dace. Alaikum salam. Alaikum salam.
Can uwa duniya ma.
Eh.
Yanzu ga wata baiwa Allah na daga birnin London.
Eh.
Aka magana.
Eh.
Yana cewa malam Allah saka maka da alheri.
Eh.
Saboda su suna can wata uwa duniya.
Eh.
Irin wannan karatu kan malam.
Eh.
Kamar yadda Alhaji yanzu ɗan dattijo na bayani.
Eh.
Take cewa ita ta ɗauka dai ita da Allah ta tana ƙoƙarin bi, tana bi ta YouTube duk karatukan ka tana ɗauka tana ji.
Eh.
To amma kuma gashi sai yau da cewa ma ashe sauran karatun ma take yi wa wajibi.
Wajibi ne ƙwarai.
Ta ce malam Allah ya kuma ci sauran Allah ya mara maka albarka.
Amin, amin. Amin.
Sa su addu'a a can da suka ma Allah ya ƙara musu kaimi kuma sai ga mana.
To Allah ya taimake su, Allah ya ƙara musu albarka. So wannan bai Allah tar su, Allah ya mata rahama. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa wasi' mudkhalaha wa naqqiha min adh-dhunubi wal khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas wa abdilha daran khayran min dariha wa ahlan khayran min ahliha. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.